أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Baya ga assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam.
Barkanmu da saduwa a masallaci mai albarka, masallacin saba sabo da ke nan cikin garin Maiduguri. Yau Allah ya yarda 29 ga watan Sha'ban shekara ta 1442, da kuma shi ne zo da 11 ga watan 4 miladiya ta 2021. Da ikon Allah, nan da 'yan kwanaki kamar ɗaya ko biyu, muna fatan za mu fara yin wata ibada mai girma a cikin musulunci, ita ce ibada azumi. Ganin haka yasa muka ga yiwuwar mu tattauna akan wasu masail, wasu matsaloli da suka shafi dukkan musulmi a babin ibada shi ta azumi. Akwai wasu abubuwa da yakan iya bujuro wa ɗan adam a babin azumin sa, wanda wannan abun akwai abubuwan da yake inganta masa azumi, akwai kuma abubuwan da suke lalata masa azumi. Idan Allah ya taimaka za mu tattauna kan abubuwa kamar guda 15, idan kuma lokaci ya ba mu dama sai mu ƙara wasu ma kan wannan. Matsala ta farko da ya kamata mu tattauna a kanta shine matsala ta mutumin da ya tashi zai yi sahur a cikin watan Ramadan. Zai yi sahur sai yake shakka, shin alfijir ya fito ko alfijir bai fito ba? Ni ne na tashi yanzu da asubahi a cikin watan Ramadan, ba ni da agogo kuma ba ni da wanda zan tambaya shin alfijir ya fito ko alfijir bai fito ba. Ina so in yi sahur, ko da ba sahur ba ina so in sha ruwa in koma in kwanta ko kuma in tunkare ni domin sallar asubahi. To amma ina shakka, shin lokacin alfijir ya yi ko lokacin alfijir bai yi ba? Ina shakka. Shin zai yi ci gaba da cin abinci ko zai yi ci abinci a wani lokaci ko ba zai yi ba? Malamai suka ce Allah madaukakin sarki a cikin suratul Baqara aya ta 187, Allah ya gaya mana cewa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Allah ya ce mu ci abinci sannan mu sha abin shan da muke buƙata har sai farin zare ya bayyana a gare mu daga bakin zare. Sannan sai Allah ya ce thumma atimmu siyama ila al-layl, sannan ku kame bakin ku daga ci da sha da tarawa da iyali har sai rana ta faɗi. Wannan yake da cewa asali dan adam yana da dama ya ci ya sha matuƙar alfijir bai fito ba. To amma daga lokacin da ɗan adam ya tabbatar da cewa alfijir ya riga ya fito, to an haramta masa ci, an haramta masa sha. Amma idan yana kan cin abincin ne alfijir ya same shi, yana kan cin abincin sai alfijir ya same shi, babu laifi idan yana da buƙatar ƙarasawa ya ƙarasa, ko yana da buƙatar shan ruwa ya sha ruwa. Don haka Allah ya ce hatta ya tabayyana, mu ci mu sha har sai lokacin da farin zare, ina har sai lokacin da alfijir ya fito mana ƙarara, muka tabbatar da cewa wannan farin layi da muke gani alfijir ne, sannan sai mu tsaida cin abinci. To amma idan mutum yana shakka, malamai suka ce idan mutum yana shakka shin wannan lokacin da yanzu nake ciki alfijir ya fito ko bai fito ba, suka ce yanzu rashin cin abinci shi ya fi mishi kwanciyar hankali. Saboda da ka ci abinci a bayan alfijir ya fito, wanda ka haƙura baka ci abinci ba a ci alfijir bai fito ba. Idan yanzu na ci abinci sai bayan na ci abinci na gama, Sai wani ya shigo min da agogo, sai ya gaya min cewa ai yanzu ƙarfe 6 saura minti 5, ko kuma 5:30 ko 5:40. Kaga mutum zai iya samun damuwa saboda ya ci abinci a bayan alfijir ya fito. To shi yasa malamai suke cewa mutum ya haƙura da cin abinci idan yana tsammanin alfijir ya fito ko bai fito ba, ya fi masa kwanciyar hankali da ya ci abinci yana tsammanin alfijir ya fito ko bai fito ba. Da haka idan aka waye gari sai aka ce ma lokacin da kai sahur, lokacin da ka haƙura kake tsammanin alfijir ya fito, ashe ba lokacin ƙarfe 2 dare ne, to sai ka fi samun nutsuwa sama da a ce ma ka ci abinci bayan alfijir ya fito. Har ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi yake ce mana: da'a ma yuribuka ila ma la yuribuka. Manzo Allah yake cewa ka bar abin da kake kokonto zuwa abin da baka kokwantansa. Yanzu kaga cin abincin kokonto ne. Idan ka haƙura baka ci abincin ba, ko kika haƙura baki ci abincin ba, yanzu wannan rashin kokonto ne. Da haka za ki fi samun nutsuwa da a ce baki ci abincin ba sama da a ce kin ci abincin alhali kuma kina tsammanin alfijir ya fito. A wani hadisi manzo Allah ke cewa man ittaqa shubuhat. Yanzu halin da mutum ya samu kansa yana tsammanin alfijir ya fito ko bai fito ba, shubha ne. Ya samu kansa cikin ruɗuwa ne da rikita-rikita. Da haka wanda ya kaucewa fadawa shubuha na abin da ya rikita shi, manzo Allah ya ce idan ya haƙura da wannan shubuha, na haƙura da tunanin alfijir ya fito ko na haƙura shi, to ba zan ci abincin ba. Manzo Allah ya ce fa qad istabra li dinihi wa irdihi. Manzo Allah ya ce to wannan mutumin da ya haƙura ya riga ya kuɓutar da addininsa kuma ya kuɓutar da mutuncinsa. Da haka shi wannan malamai suke cewa abin da ya fi dacewa ga mutum shine ya bacci ya bar shan in dai yana tsammanin alfijir ya fito, sai ya fi samun nutsuwa a cikin azuminsa. Wannan ce matsala ta farko. Matsala ta biyu da za mu tattauna shi ne wasu abubuwa ne suke lalata mutum azumi. Akwai abubuwa da ɗan adam ya aikata su azuminsa gaba ina lalacewa. Kamar me da me idan ɗan adam ya aikata su azuminsa yana lalacewa? Abu na fari, malamai suka ce ci da sha da gangan, da tarawa da iyali da gangan, da kuma fidda mani ga mace ko namiji, da duk wani abin da zai shiga wa mutum cikin tumbinsa ta kowane hanya ya biyo, ko ta hanci aka samu NGT, ko ta kunne, ko ta hanjinsa aka huda ta gefen tumbinsa, ta kowane hanya in dai har abu ya riga ya shiga cikin cikinsa da sunan abinci wannan abu ya shiga, malamai suka ce yana lalata masa azumi. Kowane irin abu ne. Allura da take ɗaukar sunan abinci ko da take ɗaukar matsayin glucose, abin da zai ƙarfafa mutum, su ma suna matsayin abinci da aka sa lalata mutum azumi. To amma malamai suka ce dukkan wani abu da ake yin sa a babin magani wanda yake shiga maƙogwaron ɗan adam ba da sunan abinci ba, ko ɗan adam ya ji shi a maƙogwaronsa, bai karya masa azumi. Musamman misali kamar a ce mutum ne yana ciwon kunne mai tsanani a cikin watan Ramadan, kamar war hakan nan ƙarfe 10, sai ya ga akwai buƙatar ya ɗiga magani, to sai ɗiga maganin ciwon kunne a kunnensa, ko idan shi ya dame shi da ciwo, sai ya ɗiga maganin a ciwon ido a idonsa, to amma sai ya ji ɗacin maganin a maƙogwaronsa. Wannan ɗacin da yake ji a maƙogwaronsa, malamai suka ce ba abinci ba ne. Ya ka sinadarin maganin da ya ji ɗacinsa, kuma ba wanda zai ji wannan ɗacin ya ce ya shiga cikinsa kuma ya rage masa wani abu na yunwa ko ya ji wani abu na ƙoshi a cikin tumbinsa, babu. Wannan sai malamai suka ce shi maganin ciwon ido da maganin ciwon kunne da allurar da take magani ba a matsayin abinci take ba, ba sa karya azumi. Amma duk abin adam zai ci shi ko ya sha shi ko ya shiga cikin cikinsa a matsayin abinci, to wannan yana lalata masa azumi. A da wannan malamai suka ce idan aka ɗauki jinin mutum, ɗaukan jini suka ce bai karya azumi, saboda ɗaukan jini malamai suka ce wannan jini da ake ɗauka wanda yake bayarwa suka ce veins blood ne, jini ne da a cikin jijiya ake ɗaukansa. Shi kuma jini da ake ɗauka a cikin jijiya malamai suka ce primary blood ne, kenan jini ne na farko wanda bai zama abinci ba. To amma idan aka wa mutum ƙaho, shi kuma ƙaho yana karya azumi, saboda hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cikin Sahih Bukhari, manzo Allah yake cewa afṭara as-sa'im wal afṭara al-hajim wal mahjum, da wanda aka masa ƙaho da wanda aka wa wanda ya ƙahon, da ni da aka wa ƙaho da wanda ya ƙahon, zamun da ya ƙahon, manzo Allah ya ce gaba ɗayan azumin ya karye. To sai malamai suka bincika suka ce me ya faru a lokacin da mutum aka masa ƙaho aka ce azumin sa ya karye, amma kuma aka ce idan mutum aka sa allura babba a cikin jijiyarsa aka bayar jini azumin sa bai karye ba? Mun faɗi cewa wancan base blood ne da aka primary blood ne, ba yi da ba aikin abinci yake a jikin mutum ba. Amma shi jini da ake ɗauka a sama a wajen yin ƙaho, shi kuma capillary blood ne, kenan secondary blood ne.
Shi wannan jinin abinci ne, shi ne glucose, shi ne ƙarfin ɗan adam. Lokacin da mutum ya ba da wannan, ya aka masa ƙaho, zai samu jikin shi bai da ƙarfi, zai galabaita, zai gigice, zai zama bai da wani kuzari, da haka azumin zai wahalar da shi sosai. Sai ma'aikin sallallahu alaihi wasallam ya ce ya bar azumin, ko da ya yadda ko bai da azumi ya karye, saboda ko da an ce kai zai kai azumin a gigice, a galabaice. Da wannan sai malamai suka ce kenan yin ƙaho yana karya azumi, amma ɗaukar ba da jini bai karya azumi. Sannan Muhammad Usaimin a cikin sharhi wa Bulughul Maram, a Fatu Mudil Ikram bi sharhi Bulughul Maram, juzi na uku, yake cewa hakan nan jinin da ake wankin koda da ake wa mara lafiya, idan misali mutum yana da ciwon koda, yana da kidney failure, sai aka ɗauke shi aka kai shi dialysis, kuma ya ɗauki azumi, aka cire jininsa, aka tace, aka mai da mai kyau, aka zubar da fitsari da datti da ke cikin jinin, da suka ce wannan wankin kodar da ake masa bai karya masa azumi, saboda babu wani abu na ƙarfi da ake ƙara masa, babu wani abu na kuzari da ake ƙara masa. Wannan shi ne abubuwa a dunkule wanda suke karya azumi. Sannan daga cikin abubuwan da suke karya azumi akwai jinin haila mace. Daga lokacin da mace ta ɗauki azumi, tana da azumi a bakinta, sai jinin al'ada ta yi zo mata, to azumin ta ya karye. Malamai suka ce idan ya zama saura minti 1 a sha ruwa, za a sha ruwa 6:20, ke kuma 6:19 sai jinin al'ada ke zo, to azumin tun ranar ya lalace. Hakan nan kamar yadda idan kin ɗauki azumi, ƙarfe alfijir yana ketowa ƙarfe 5:20, kin ɗauki azumi 5:20, 5:25 kin gama sauran alfijir ya keto, kuma sai jinin al'ada ke zo, nan ma azumin ki ya lalace. Da haka wanda ranar sai kin sake. To sai malamai suka ce amma a lokacin da kuma jinin ya zo, lokacin buɗe bakin kuma ya kai, misali za a sha ruwa ƙarfe 6:30 daidai, mace 6:30 daidai sai ta ji lema a jikinta, tana duba wani lema sai ta ga ashe jinin al'ada ta ne zo mata, suka ci azumin ta ranar ya riga ya yi, saboda lokacin da ake buƙatar za ta sha ruwan, lokacin da ake buƙatar ta kai azumin al'adar ta yi, zaka ta riga ta kai azumin, sannan al'adar ta yi zo mata. Sannan malamai suka ce amma alƙatarat, ɗigo ɗaya, ɗigo biyu, mace tana zaune ta ga ɗigo ɗaya ɗik hakan nan na al'ada, ko ɗigo biyu, abin da bai kai a ce ya zuba ba, malamai suka ce wannan bai kai azumi, kamar da Ustaz Usaimin ya ba da fatawarsa a cikin littafin da Nisa'i Fakat, ya ce saboda ɗigo ɗaya shi ɗigo ɗaya, ɗigo biyu bai da ba alaƙa da shi a cikin musulunci. Sannan na daga cikin abin da yake ɓata mace azumi akwai jinin haihuwa. Idan mace ke tana da ciki, tsohon ciki, to sai ta fara jin alaman wani abu yana sauka a jikinta. Wani abu da yake sauka a jikinta sai ta ga ɗalib ne, ruwa ne, to wannan ruwan bai karya mata azumi ba. To amma daga lokacin da ta fara ganin wannan na'urar ta fara yawaita, kuma wannan ruwan da yake sauka a jikinta ya sirka jini, jinin kuma jinin haihuwa ne, to yanzu azumin ta ya riga ya lalace. Da haka daga lokacin da na'ura ta fara surkuwa da jini alama da jinin haihuwa, to azumi ya riga ya lalace, kamar yadda idan mace ta haihu azumin ta ya lalace. Sannan a da gaskiya abin da yake karya azumi shine mutum ya amai da gangan. Idan mutum ya jawo amai da gangan, hanyoyin da mutum ke jawo amai malamai suka ce suna da yawa. Akwai lokacin da mutum yakan iya sa hannunsa a baki ko hannunsa a makogoro ko kuma ya taɓa makogoronsa da gangan dan ya amai, to wani na karya masa azumi. Sannan kuma akwai lokacin da mutum ya sani in ya je ya kalli abu kaza, wannan abu zai tada mai zuciya har ya amai, suka ce shi ma in ya je ya kalla da gangan ya yi amai, to ya karya azuminsa da gangan, azumin ya lalace. Amma kuma hakan na akwai tunano abu, akwai abin da mutum ka iya tunawa, ya san in ya tuno da wannan abu zai iya sa shi amai. To idan mutum ya tuno da abin da gangan har zuciyar shi ta tashi kuma ya yi amai, to shi ma ya karya azuminsa, azuminsa ya lalace. To amma idan mutum yana zaune haka kawai sai amai ya fi ƙarfinsa, zuciyar ta tashi ta kaɗai, babu wani gudunmuwarsa har ya amai, to babu abin da ya samu azumi sa, azumin shi na lafiya kalau. Matsala ta uku: shin fitan jini a jikin mutum yana karya azumi, banda ba jinin al'ada ba, ba jinin haihuwa ba, fitan jini kamar mutum ya ji ciwo, ko mutum ya yanke, ko mace na yanka albasa ta yanke, ko tana yanka salad ta yanke, hannun ta yanke, ko kwano yanka mutum, ko wani abu yanka mutum, shin fitan jini na karya azumi ko bai karya azumi? Kusan jumhurin malamai sun tafi akan cewa fitan jini a jikin mutum bai karya azumi, fitan jini a jikin mutum bai karya azumi. Hakan nan malamai suka ce idan mutum ya haɓu, shi ma jini yake fita a jikin mutum amma ta hanci, shi ma bai karya azumi.
Amma suka ce kada ya gangantar da yin hakan. Akwai wanda yanzu ya ga dama kawai sai ya bugi kansa haka, in ya bugi kansa kawai sai jini ya ballo daga kanshi ko sai fara haɓo. Wanda suka ce ya gangantar da fitar jini a jikinsa, wannan ba a so ya aikata abin da yake makaruhi. Amma fitar jini a jikin mutum bai karya masa azumi. Matsala ta huɗu, idan miji ya nemi matar shi a watan Ramadan, sai mijinta ya tara ita a cikin watan Ramadan, shin azumi ce yana lalacewa ita matar da shi mijin? Wannan matsalar malamai suka ce tana da mafuskanta guda biyu. Idan miji ne matar shi a Ramadan da yaddanta da amincewarta a ranar Ramadan daga fitowar alfijir zuwa faɗuwar rana da amincewarta, ko kuma ita ta jawo ma abin da za a sadu ma ita ta yadda ma rigimar saduwar. To a nan idan ta ba da gudunmuwarta da amincewarta da yaddanta, da ita da mijin nata gaba ɗaya azumin su ya karye. Sannan abu na biyu, dukkan su biyu za su yi kafara, sannan kuma wannan ranar da suka lalata za su ƙara biyan wannan ranar. To amma idan mijin ne ya sa mace ƙarfi, ba da santa ba, ba da amincewarta bai mata ƙarfa ƙarfa, kawai ya nuna mata ƙarfin tsiya, ba da santa ba da amincewarta ba, ita babu abin da ya samu azumin ta. Wannan azumin ta na wannan ranar ma yana nan, za ta tashi ta je ta yi tsarki ne, ta yi wankanta, ta ci gaba da azuminta. Shi kuma mijin akwai azumin sa ya karye, sannan zai yi kafara azumi guda 60, sannan kuma zai biya wannan ƙwayoyin da ya lalata. Akwai sahabi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune, hadisi yana cikin Sahih Sahihain, ya ce ya manzo Allah halaktu, ya ce ya manzo Allah na halaka. Manzo Allah ya ce me kai ka halaka? Yace ya manzo Allah na zuwa iyali ne da ranar Ramadan. Manzo Allah ya ce to kana da baiwa ne ka yanta? Yace ya manzo Allah ban da baiwa. Manzo Allah ya ce to kai ka ciyar da miskinai guda 60. Yace ya manzo Allah ba ni da abin da zan ciyar da miskinai. Manzo Allah ya ce to kai azumi guda 60. Yace haba Annabi, gashi azumi kwana 30 da kowa ma yana yi ya gare ni, kuma sai a zo a ce kuma yi guda 60, ake na zan fara ba zan ma iya ba. Manzo Allah ya ce samu waje ka zauna. Wannan bawan Allah ya samu waje ya zauna, can Annabi na sai aka zo masa da basket cike da dabino, wanda dabino ne ya kai ciyar da mutum 60. Manzo Allah sai ya ce ɗauka ka je ka ciyar da miskinai guda 60. Ya ce ya manzo Allah to duk garin Madina akwai da kai talauci ne, ka ce dai kawai ɗauka je ciyar da gidana ne. Manzo Allah ya ce ɗauka ka je ka ciyar da gidanka. Annabi ya dariya. To wannan kaga a wannan ruwayar da ta zo cikin Sahih Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kira kafaran matarsa ba. Kawai an ba shi abin da zai ciyar da mutum 60 ne, kidan kafara sa shi kadai Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi abin da zai yi, ba a kira kafara ita matan ba. To da wannan hadisi malamai suka cire kunce kuncen cewa zai iya yiwuwa kenan ita matar tun sasa ta yi dole mata ba a santa ba, da ƙarfin tsiya ya nuna mata ƙarfi yayi, shi yasa malamai suka ce babu wani abu na kafara kan ita mata idan haka ya faru. To amma namiji yana da damar ya tara da matarsa daga bayan alfijir, duk da farkon musulunci babu wannan. A farkon musulunci aka fara azumi daga farkon Ramadan har ƙarshen Ramadan, ba wanda ya sai tara da matarsa matuƙar ya kwanta ya yi bacci. Da haka in dai kana so ka tara da matarka sai dai ka tara ita kamun bacci ya kwashe mutum. Umar ɗan Khattab wata rana bacci ya ɗan kwashe shi, ya ɗan yi bacci kaɗan bayan isha kuma sai farka, kuma sai yana da buƙatar ya tara da iyalinsa. Ya tara da matarsa, ya tashi da safe hankalin shi a tashe, ya zo ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana faɗa Annabi sai Allah ya saukar da faɗa na bashi hunna wabtagu ma kataba Allahu lakum. Allah ya ce to yanzu babu laifi a bayan kun kai azumin ku rana ta faɗi, ko da ka kwanta ka yi bacci an baka dama ka tara da iyalinka, babu laifi. Da haka daga dare, daga faɗuwar rana har zuwa kamar alfijir ya keto, miji da yana da damar ya tara da matarsa. Sannan matsala ta gaba, akwai abubuwan da haramun ne ga mai azumi. Abubuwan da haramun ne ga mai azumi. Haramun ne ga mai azumi ya yi su, amma ba su kai ga su ɓata azumin ba, sai dai ladan azumin babu ko ɗaya. Azumin za ki wuni tun safe daga fitowar alfijir zuwa faɗuwar rana a irin wannan rana da yanzu yau muke cikinta. Za ki yi azumin ki wahala iya wahala, amma ba ki da lada ko ƙwaya ɗaya a wajen Allah. Amma dai idan ana magana yin azumi, kin sauke farali, kin sauke, amma ladan babu. Misali yanzu adadin matan da ke masallacin nan, idan aka ce za a ɗauki attendance ɗin waye da waye suka zo, kin ga duk wanda tana nan za a ce wance ma ta zo, wance ma ta zo, wance ma ta zo. To amma misali in yanzu kuɗi za a raba, sai aka ce duk wanda ta zo da farin hijabi ba za a ba ta kuɗin ba. Kin ga yanzu akwai wanda gidan ba za su samu kuɗin ba ko? Amma Kuɗin ne bata samu ba saboda ta ƙetare wata doka da aka ce ta ƙetara. An ce kar kowa ya zo da farin hijabi, sai da farin hijabi, sai aka ce tunda kin zo da farin hijabi ba za a ba ki kuɗin ba. Amma kuma dai ba babu zuwa ne a attendance a rajista an yi ciki ke zo. To hakan nan wayannan abubuwa da za mu lissafa su ɗin ba azumin suke lalatawa ba. Azumin ki daga wajen Allah za a miki cikin kin yi, amma kuma ladansa babu lada ko ƙwaya ɗaya. In wani ba ƙaramar asara ba ce, wani ladan azumi Allah maɗauki sarki da kansa yake cewa as-sawmu li wa ana ajzi bihi. Allah ya ce ladan azumi kowane aikin ɗan adam yake yi kyawawa yana da ninki su guda 10 zuwa 700. Da zai kika yi subhanallah za a ninka miki ladan ki daga zuwa ninki 10 zuwa ninki 700, haka za a ninka miki. Amma shi azumi manzo Allah sai ya ce Allah ya ce a gaya mana ladansa ba wanda ya san adadin ladan azumi sai Allah. Ya wuce magana a ninka su 10, ya wuce a magana a ninka su 700. Allah ne kaɗai ya san ladan da yake ba wa mai azumi. To amma ki a duk wannan garabasar da ake so a bayar sai kika yi aikata wannan abu da za mu lissafa, to duk wani ladan da Allah zai bayar na kyauta da lada mai ɗimbin yawa ki ba ki da shi, amma sai a babu azumi za a ce kin yi. Allah ya sa mu gane. Daga ciki malamai suka ce akwai yin cin naman mutum. Ku zauna ke da ƙawarki ko ke da mijinki da azumi a bakin ku, ku sa kasa ɗin wani ko ku sa kasa ɗin wata. Ai ka ga wance wance, ai kin ga wance wance, ai kaza take, ai kaza take. In kuka ci naman wani ko kuka ci naman wata, to azumin ku nan ya lalace.
Hasbunallah.
Azumin ya lalace. Azumin da ya sa miki ciki kin yi azumi, amma ladansa babu zero. Sannan akwai annabimanci shi kuma. Shi ma haka. Ki ɗauki maganar wannan ki kawo wannan, ki ɗauki maganar wannan ki kawo wannan. Annabimanci shi ma yana lalata ladan azumi. Sannan akwai ƙaurin su ƙarya. Ki zo ki zauna ki zabga mutane ƙarya. To wannan ƙaryar da zaki abin da bai faru ki ce ya faru, ko kuma yadda ya faru ba haka kike isar da saƙon ba, kin juya wa abin fuska, to wannan shi ma yana lalata miki ladan azumi. Sannan daga cikin abin da ke lalata ladan azumi akwai zagi. Ɗanki ne ki ɗura masa ashar, makwabciyar ki ce ki ɗura mata ashar, kanwar ki ce ki zage ta, kuna faɗa da mutum ki zage shi, zagi ma yana lalata ladan azumi. Sannan akwai ƙage, mutum bai yi abu ba ki ce yayi, shi ma wannan yana lalata ladan azumi. Da haka wa'annan malamai suka ce duk suna ɓata ladan azumi. Sannan daga ciki kuma akwai kallon abin da Allah ya haramta. Mutum ya buɗe wayarsa ya kalli hotuna na batsa, ko ya kalli bidiyo na batsa, ko ya buɗe kalanda ya kalla wanda bai kamata ya kalla ba, ko ya sa wasu fina-finai a gaba wanda bai kamata ya kalla ba. Dukkan waɗannan suna lalata ladan azumi. Da haka wannan abubuwan gaba ɗayansu ba wai azumi ke lalacewa ba, sai dai ladan shi ne yake lalacewa. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye mai ba mana asiri. Sannan matsala ta biyar, da namiji da mace duka mutum na iya kwantawa ya yi bacci da rana kuma sai ya yi mafarki. Mafarkin tarawa da iyali, namiji ko mace ta yi mafarkin tana tarawa da mijinta, ko budurwa ta yi mafarkin wani ya zo na so tara ita ko ya tara ita a cikin bacci. To shin wani na karya azumi? Dukkan jumhurin malaman duniya suka ce shi mafarkin da adam yake a lokacin da yake bacci, mafarkin da ya shafi wani abu zai fito a jikinsa na mani, suka ce wannan bai lalata azumi, sai da ya tashi kawai zai yi wanka ne ya ci gaba da azuminsa, saboda babu wata gudunmuwa tashi, babu wani abu ne bayan na gudunmuwar fitowar wannan abu a jikin shi, da aka azumi sai na nan. Sannan matsala ta shida shine idan mace na da aure, shin yana halatta mijinta ya sumbance ta, ko yana halatta mijinta ya gaisa da ita, ko yana halatta mijinta ya rungume ta, ko yana halatta mijinta ya taɓa jikinta kuma ga azumi a bakin su? Shin wani ya taɓa ladan azumi ko yana taɓa azumi ko bai taɓawa? Aisha radiyallahu anha, hadisi ya tabbata ga take cewa kanan Nabi sallallahu alaihi wasallam yuqabbilu huwa sa'im wa yubashiru huwa sa'im. Na Aisha take cewa Nabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan sumbanci matar shi alhali yana azumi, kuma sannan yakan rungumi matarsa ya taɓa jikinta alhali yana azumi. To amma da wannan sai malamai suka ce wannan matsala tana na Aisha ta rabu gida biyu. Dukkan mutumin da saurayi ne, miji kike sani saurayi ne, matashi ne, mai ƙarfin sha'awa ne, to wannan malamai suka ce ana kyamatan masa, ana karanta masa yayi wannan abubuwan na sumbanta ko taɓa jiki ta yadda ba mamaki garin haka zai iya lalata muku azumin ki da ke da shi duka. To amma idan mutum ko da saurayi ne amma ke kira ki san bai da ƙarfin sha'awa, Ko kuma yana da control ga sha'awarsa, imaninsa ya fi ƙarfin sha'awarsa, malamai suka ce ba haramun ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam na Aisha. Sannan ga tsoho babu laifi, zai iya gaisawa da matar shi, zai sumbanta matar shi, wannan babu komai. Allah ya sa mu gani. Sannan matsala ta nawa? Ta bakwai ko? Idan mace tana girki a Ramadan, ya daga nan zuwa Talata, Laraba za a fara yin abu da baki. Da haka mace ta kwaɓa kullun alale, ko kuma ta haɗa su, ko ta haɗa jinjanta, ko ta haɗa wani ardeɗinta, ko ma mai ta haɗa ne, to kuma ba wanda zai ji mata siga ya ji ko siga bai ji ba. Gashi ta yi miyan abin buɗe baki ko ta yi miyan abincin sahur, ba wanda zai ji mata gishirin nan ya ji, a onga ya ji, a Mr. Chip ya ji, a magi ya ji, a kafi zabuwa ya ji, ba wanda zai ji mata. To shin yana halatta mace ta ɗanɗana ta ji da kanta? Allah ya sa mu gane. Malamai suka ce ya halatta mace ta ɗanɗana abinci da kanta ta ji tana azumi, ya halatta. Idan yanzu na yi miya sai ki ɗanɗana haka, sai ki ji a gishiri ya ji, a kanwa ta ji, a komai ya ji, to amma sai ki tofa.
Na'am.
Wannan babu abin da ya haɗa shi da azumi ki. Kawai abin da ba a so shine kada ki bari ya wuce maƙogwaron ki.
Mm.
Saboda malamai suka ce shi baki hukuncin sa hukuncin waje ne, hukuncinsa ba hukuncin ciki ba ne.
Na'am.
Inda a ce ɗanɗanon abinci zai karya mace azumi, malamai suka ce to duk alwala da muke da tana karya mana azumi. Saboda lokacin da muke alwala, in muka ɗebi ruwa za mu kurkura bakin, ai ruwa ya shiga bakin mu ai.
Na'am.
Amma zubarwa muke, zubarwan da muke sai muke da tabbacin kenan azumin mu yana da tunda bai wuce ya shiga cikin tumbin mu ba. Shiga cikin tumbi shine yake lalata azumi. Amma in dai ya tsaya iya waje, to hukuncin baki hukuncin waje ne. Da haka babu abin da ya shafi, babu wani abin da ya samu azumin ki. Da haka babu laifi ki taɓa, amma kada ki haɗiye. Sannan sai malamai suka ce idan garin taɓawa a kuskurance ba da sanki ba, ba da amince ki ba, ta suna yawan yin wannan tambayar, a kuskurance ba da sanki ba, ba da ganda ki, a kuskurance kina ɗanɗanawa kawai sai wani abu ya wuce. To nan kuma malamai suka ce nan ma azumi kenan nan saboda kuskure ne yasa ya wuce ba da gangan ba. Allah ya ce rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Ubangiji, kada ka kama mu da laifin abin da muka aikata da mantuwa ko kuma da kuskure. Da haka wannan kuskurewa kika yi wuce miki, kamar kina azumi kina alwala, sai ga kurkura baki sai wani ɓangaren ruwa ya wuce miki cikin tumbinki, na ma azumin ki yana nan, babu komai, kuskure kika yi kuma babu abin da zai taɓa azumin ki. Da haka ya halatta mace ta ɗanɗana abinci, ta ɗanɗana miya, ta ɗanɗana kuma mai take ɗanɗana da ta kiyaye, amma kada ta bari ya wuce mata cikin maƙogwaranta. Matsala ta takwas. Ya matsayin yin asuwaki a azumi? An samu hadisai daban-daban wanda suke tabbatar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yakan yi asuwaki a cikin Ramadan. Kuma sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam a bayan yana yin asuwaki da kanshi kuma yake cewa laqad musa'im. An gane? Wannan ƙanshin, wannan warin da bakin mai azumi yake, warin da bakin mai azumi yake ya fi ƙanshi a wajen Allah sama da turaren almiski. To kuma gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma an ce yana yin aswaki a cikin watan Ramadan. Yana yin aswaki. To yanzu da ya za mu haɗa wannan matsalar na yin aswaki da kuma neman warin baki? In dai na wuni na yin aswaki, baki na ba zai yi wari ba. Haka ne? Idan kuma na wuni ban yi aswaki ba, baki na zai yi wari, amma ban samu sunar, ban samu ladan sunar yin aswaki a cikin Ramadan ba. Wato mun gane tambayar? Manzo Allah na yin aswaki a cikin Ramadan. Kuma sannan manzo Allah ya ce ana so bakin ki yi warin yunwa saboda warin ya fi ƙanshin almiski a wajen Allah.
Na'am.
To in dai zaki wuni kina aswaki, baki ba zai wannan warin ba. To ya zami? Misali Ibn Jibril bin ta fatawa Ramadaniya sai ya ce da shi da sai ga misali Fauzan a cikin majmu' fatawarsa. Sai suka ce ana dan adam ana so ya ashwaki daga fitowar alfijir har zuwa lokacin da kamun rana za ta yi zawali, zuwa 10, 11, 12, duk kina da damar ki ashwaki, kin samu lada na bin sunnar ma'aiki na yin aswaki a cikin Ramadan. Da haka za a baki ladan yin ashwaki a gefe guda. Daga rana ta yi zawali 12, ƙarfe 1, daga nan kuma sai ki bari aswaki zuwa yamma, baki ki zai yi wannan warin da ake buƙata. To nan kuma kin samu wannan ƙanshin da Ubangiji ke so ya ji a bakin ki. Da kin samu ladan aswaki, kin samu warin bakin da ake buƙata wajen mai azumi. Har ma malamai suna cewa warin ba daga baki ke tasowa ba, yana tasowa daga tumbi, saboda ciki ki ya jima babu abinci, Ya jima babu ruwa, da haka abubuwan da suke cikinsa za su ruɓe.
Mm.
Idan suka ruɓe, ba a samu abubuwan da za su yi diluting ɗinsu ba, da haka wanda zai iya sa su fara fitar da wari ta baki. Da haka wari daga ciki yake tasowa, shi yasa malamai suka ce a kafin zawali mutum na da daman ya yi aswaki, amma bayan rana ta yi zawali ba a so mutum ya yi aswaki don ya samu wannan sunna. Matsala ta tara. Wannan matsalar kusan a iya jimawa ba san tambayar na ansa kan wannan ba. Mata suka yi ta tambaya cewa shin ya halatta mace ta sha magani dan kada ta yi al'ada don ta samu damar yin azumin watan Ramadana gaba ɗaya cikakke? Shin mace tana da wannan damar? Za ki zuwa asibiti a baki magani dan al'ada ki kar ta zo saboda ki samu damar yin Ramadana complete. Shin ya matsayin wanda yake a musulunci? Malamai sun ba da fatawar cewa mace ta sha magani don tsayar da al'adarta ko don kada ta yi al'ada a cikin watan Ramadan don ta samu damar ladan, don ta samu damar yin azumi gaba ɗaya a Ramadan, ya halatta. Saboda duk azumin da zaki biya a wajen Ramadan, a Shawwal ne, Zulqaida ne, Zulhijja ne, Al-Muharram ne, Safar ne, a kowane lokaci zaki biya bashi Ramadan. In dai ba a cikin Ramadan ke ba, ladan shi bai kai a cikin Ramadan ba. Shi yasa ko da mutum ba ta azumin sai na biyan bashi Ramadan a wajen Ramadan, laifinsa a wajen Ramadan, misali a Shawwal ko a Zulqaida, sai kuma matsala ta taso sai suka tara da juna, babu azumi guda 60 za su, babu 60. Wannan azumin ranar nasu kawai suka bata, shikenan azumin su ya lalace, sai kuma su biya a wani kwanakin daban, sai su tuba kan laifin da suka yi, amma babu kafara a kai, dan saboda wannan alfarmi guda biyar ko shida saboda al'adarta a cikin Ramadan, idan za ta biya a wajen Ramadan, ladan sa bai kai a ce a cikin azumin watan a cikin Ramadan ta yi wannan azumin. To yanzu mace tana da dama ta sha magani kenan dan kar ta yi al'ada? Malamai suka ce ya halatta, saboda ta samu cikakken ladan yin azumin watan Ramadan, ya halatta. Amma da sharadi. Sharadin shi a samu likita ƙwararre musulmi ya tabbatar da cewa wannan maganin ba yi da illa ma jikinta, illa mai tsananin gaske. Saboda kowane magani adam zai sha, kamar yadda Ibn Qayyim yake faɗa a cikin As-Sawa'iqul Mursala, ya ce kowane abu ɗan adam yake ci a jikinsa ko yake sha na magani, a lokacin da maganin ke yi masa maganin wata jinya, to kuma yana sa masa cutar ne daban.
Mm.
Duk lokacin da kika ci abinci kina magance yunwa, to kuma kina sa wa kanki wani cuta ne daban. Shi yasa za ki ga koda idan ciwon siga ya kama mace ko ya kama mutum, sai ya ce ya daina cin shinkafa ko ya daina cin kaza. To ga yanzu shinkafa ya jawo masa rashin lafiya kenan, ya zama masa illa. To da haka dole sai malamai suka ce idan mace za ta sha magani da za ta tsaida al'adarta, ƙa'ida shi ne ya zama maganin baya da illa mai tsanani a jikinta. In dai illar ya zama ba mai tsanani ba ce, to babu laifi za ta yi amfani da shi, saboda wannan shine ƙa'idar da Allah sai ke gina hukunce-hukuncen shari'a a kai. Game da Allah ya haramta mana giya da caca, sai ce fihi ma ithmun kabirun wa manafi'u linnas. Allah ya ce akwai ɗan amfani kaɗan, amma cutarwan yayi yawa. To da wannan sai malamai suka ɗauki ka'ida cewa duk lokacin da mutum zai yi amfani da abu, idan aka tabbatar da cutarwarsa ya fi yawa akan amfaninsa, to ya zama haram. Amma idan aka tabbatar da amfaninsa ya fi yawa akan cutarwarsa, to halal ne. To yanzu idan aka tabbatar da maganin zai baki dama ki azumin ki cikakke 100%, kwanan ki 29, a kwanan ki 30 za ki cikakke, to wannan babu komai idan ya zama illarsa ba ta da tsanani a jikinki. Shine doka ta farko. Doka ta biyu kuma shine dan ki samu damar yin azumin zaki sha, ba dan wani manufa ba. Doka ta uku shine zama maganin ba zai illa ga mai gidanki ba. Da akwai maganin da yake iya naso, yake iya taba jinsi na ma'aurata. An gane? Yanzu misali, idan mutum na da hepatitis B, kenan liver inflammation, ciwon hanta. Idan mutum na da ciwon hanta, za ki ga matarsa, in shi mijin ne ke da matar shi, sai ta dinga zuwa asibiti ana bata vaccine, ana mata allura ko ana bata wani ƙwaya tana sa a ƙasan harshenta saboda kada mijinta ya sa mata wannan ciwon hanta. An gane? Kun ga kenan tsakanin ma'aurata akwai abin da yake iya transfer ya taɓa wani, akwai abin da yake cutar da wani. An gane sannan kuwa? Kamar misali, idan mutum ɗan sigari ne, ɗan sigari kuma yana da mata, sigarin da yake sha, matar shi da yake zama aure ta, sigarin na cutar da matarsa, har ɗan da suke haifa ma sigarin na cutar da ɗansu. Kin ga kenan akwai lokacin da illa ke iya barin jikin miji ya je jikin mata. To haka sai malamai suka ce a ba magungunan da zaki sha wanda za su tsayar da jinin al'adar ki don ki samu damar yin azumi, kada ya zama kuma za su cutar da mijinki. Idan babu wannan, malamai suka ce halali ne ku je asibiti a baku magani ku sha Dan kada ku yi al'ada ku samu yin azumi cikakke. Allah ya gane ku. Sannan matsala ta 10, akwai wasu mutanen da musulunci ya ba su dama su sha azumi. Akwai wasu tawagar mutane da musulunci ya ba su dama su sha azumi. Daga cikin su mutum na farko shine matafiyin da ya yi tafiyar da ta kai mata ƙasar. Tafiyar da ta kai mata ƙasar ita ce tafiyar da ake kiranta da sunan bulaguro ba zuwa anguwa ba. Idan misali yanzu ka tashi daga nan 77 za ki tafi 1000, kin ga kima cewa kike zan je anguwa ba zan yi bulaguro ba. Idan za ki tafi Jintiro, cewa kike zan je anguwa ba zan yi bulaguro ba. Amma daga nan kika tashi za ki tafi Benishek, ai ba za ki ce zan je anguwa ba ko, cewa za ki zan yi bulaguro. Amma daga nan kuma kika tashi za ki tafi na gareji, kin ga boda to boda, idan ƙarshen gari zuwa ƙarshen gari ko, za ki ce zan je anguwa ne ba zan yi bulaguro ba. Daga nan zuwa Auno za ki ce zan yi bulaguro ne ba zan je anguwa ba, dan Auno ba ta cikin garin nan. An gane sannan kuwa Auno bulaguro ne. Duk tafiyar da aka kira ta da sunan bulaguro zan yi ba anguwa zan je ba, to ya halatta ki mata ƙasar. In dai kuwa ya halatta ki mata ƙasar, to kuwa ya halatta kuma ki ajiye azumin ki. Ko da ku a jirgi zaki je, ko da ku a mota mai AC zaki je, ko da kuwa a cikin helicopter zaki je, ko da kafa zaki je, ko da keke zaki je, ko da napep zaki je, in dai sunanta bulaguro, ya halatta ki ajiye azumi duk wahala ta kuma duk sauƙin ta. An gane sannan kuwa ya halatta ki ajiye azumi. Shi yasa Allah ya ce man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin aftara. Duka wanda ya kasance yana halin bulaguro ko bai da lafiya, Allah ya ce sai ya ajiye azumi, ya sha azumi, Allah ya ce to ya biya a wasu kwanakin kuma na daban kenan a wajen watan Ramadan. Da haka idan bulaguro ya cika sunan bulaguro, bulaguro amma da sharadi malamai suka ce zama ba na sabon Allah ba. Bulaguron sabon Allah ba shi ne tafi zan yi fashi ko in tafi zan yi caca ba, wannan bulaguron ake nufi ba. Shi ne bulaguron da za ki kirkiro shi don karki azumi. Wannan bulaguron ya zama na sabon Allah, to a nan kuma ba za ki ajiye azumi ba. Misali, wannan wayar ta yi ta kai 40 da wani abu. Yanzu wannan rana da muke ta kai 40 da wani abu. To yau da daddare, jiya da daddare, ko kuma misali za mu tashi azumi Talata ko Laraba, sai kika kalli yan weather forecasting na labaran tara, sai suka nuno miki cewa Maiduguri za a samu rana mai tsanani da za ta kai temperature 44 degrees Celsius. 44, 44, kika ce na yazumi mutuwa zan yi. Kika ce to na san me zan yi. Na gane idan mutum kin gane baki sai lafiya ki kalau baki sai ki ce baki da lafiya ba. Idan Allah ya san baki da lafiya, Allah ya san ki lafiya ki kalau ba, in ki kare baki da lafiya ba Allah ya sani. Maganar rashin lafiya baki saki karyar ta ba. To sai kika ce to ai musulunci ya bani dama idan zan yi bulaguro in sha azumi. Eh, musulunci ya baki dama. Sai kika ce to abu ne mai sauƙi. Daga nan zuwa Auno 200 da kuɗin mota. Bari in biya kuɗin mota in je Auno in dawo. Kin ga kin yi bulaguro ba? Kin yi bulaguro ai. Kuma kina da dama ki ajiye azumi in dai za ki bulaguro. Sai kika ajiye azumin ki na wannan ranar. Dan saboda bulaguronkin da kika tayar da shi wai dan jin tsoron yau za a yi rana, dan kar ki sha wahalar azumi, to wannan bulaguron naki ya zama haramun a nan kuma bai halatta ki ajiye azumi ba. Sai kin tafa wani kin dawo, sai ki ce a bani ruwa in sha, sai a ce a to ai bulaguron nan kin yi shi ne ki sha azumi haramun ne, da haka ba yaƙin da zaki ajiye dole ki fasa. Da haka bulaguron ya zama ba kin yi shi dan ki sha azumi ba ne, kin yi shi ne saboda wani uzuri da taso miki a rayuwa, ko uzuri da taso miki a addini, ko wata buƙata ta taso miki, babu laifi kika yi bulaguro, musulunci ya baki dama ki sauke azumin ki. Sai kuma mutum na biyu da aka bashi dama ya ajiye azumi shine mara lafiya. Mara lafiyar nan yana da matsaloli guda uku a kansa idan zai ajiye azumi. Matsala na farko shine mara lafiyar da yake da rashin lafiyar da idan ya yi azumi da wannan rashin lafiyar, rashin lafiyar za ta nunku ko ta ƙaru ko ta tsananta. Mun ji wannan? Misali, ban da lafiya yanzu haka. To kuma idan na ɗauki azumi, rashin lafiyar za ta ƙaru. Saboda yunwar da nake fama da ita, rashin lafiyar za ta ƙaru. Kamar misali, Akwai ciwon yayi yanzu ba. Kusa akwai ciwon da kowa yana da shayi. Eh ba, kowa ma yana da shayi. Kuma ulcer ba mutane ba su da ulcer sai azumi ya zo. Yawanci ulcer tana tasowa ne a watan Sha'aban. Amma daga an yi Sha'aban, an yi Shawwal, ulcer ta warke. Ba za ta sake tasowa ba sai wani Sha'aban ya zo. Mace lafiyar ta kalau, tana gabzan tuwonta sosai, take ta fara daga Sha'aban ya zo. Wallahi ba na iya cin tuwo. Wallahi na ci tuwo zuciya na sai fara zafi. Ulcer ne ke damuna. Wai so take a bata dama ta sha azumi ne ba kawai. Ba ulcer Allah da Annabi ne. Ulcer kake azumi. Mun gane? To amma mutumin da yake da ulcer da Allah da Annabi, ba ulcer zamani ba, ulcer ta Allah da Annabi. Sai zama idan zai sha, idan zai yi azumi, ulcer za ta nunku, ulcer za ta ƙaru, za ta tsananta. To yanzu wannan an ba shi dama ya ajiye azumi. Ya bari. An gane wannan Hausa? Ya bari azumi. Idan ya bar azumin ba kuma, ba fa kawai zai zauna shi ke ya ce daga an ga azumi ya ɗauki kwano ɗaya na shinkafa ko rabin shakare ya ba wa mara lafiya, ya ba wa mai lafiya ya ci, ya yi fidda kan azuminsa, ba fa haka ba ne. Idan ya zama ya kasa yin azumi, to sai zai samu likita musulmi kwararre, sai ya ce likita kaji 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 abin da yake damuna. Sai likita ya auna H. pylori ya gani, ya auna matakin ulcer ya gani, a duodenum ulcer ne, a stomach ulcer ne, a ya auna level ɗin ya gani. In ya ga level ɗin sai ya ce to wannan ulcer taka, idan ka take precautive measures, idan kana kula da ba za ka ci mai ba, ba za ka ci yaji ba, ba za ka ci zafi ba, ba za ka ci abu kaza ba, in kana kula da wannan, muna rubuta maka magunguna za ka warke. Wannan ulcer taka ba ta kai matakin da za a ce ba za ta warke ba, za ka warke, to ba ciyarwa za ka yi ba. Mu ji wannan ɗan uwana mata, ba ciyarwa za ki ba. Sai ki zo ki zauna ki fara magani. Ki dinga kula da lafiyarki har ki warke. Ko azumin shekara 10 za ki tara, sai kin jira kin warke dole, tunda likita ya ce za ki warke. Sai kin jira kin warke sannan sai ki biya azumin da ake bin ki guda 30 30 so 10, 300 a shekara da kin gama. In kuma dai ba sai ki fara rama, kina yi kina rama, kina lissafi, ki nemi takarda kina minus, kina minus, lokacin da kika gama shi kina kika gama azumi ki. Amma sai likita ya ce a'a, wannan rashin lafiya ta ki ba mai warkewa ba ce. Ko kina da ciwon siga, sai likita ya ce wannan ciwon sigar naki ai ba mai warkewa ba ne. Ciwon koda ya ce ba mai warkewa ba ne. Hawan jini ki da ba za ki iya ce wannan ba mai warkewa ba ne. To yanzu a nan babu dama, babu laifi kina iya ciyarwa. Kuma ba za ki ciyar kafin a yi azumin ba, sai bayan an yi azumin za ki ciyar. Da haka yanzu ba zai yi ana gobe za a fara azumi sai ki lissafa abincin mutum 30 ko abincin azumi 29 ki bayar, ba zai yi ba, saboda azumin ki ma bai hau kanki ba tukuna. Ballantana ki ciyar da abincinsa. Za ki jira idan aka kai azumin yau sai ki ba da na yau, ko idan aka yi 10 sai ki ba da guda 10, ko ki bari da aka yi azumi 29 an ce gobe sallah sai ki ƙirga adadin abin da kika sha na azumi na abinci sai ki bayar. Ba a ciyarwa kamun a yi azumi. Allah ya sa mu gane. An gane? Da haka mara lafiyar da rashin lafiyar shi in ya yi azumin za ta nunku, za ta ƙaru, to wannan an ba shi dama ya ajiye azumin idan har ba a tsammanin warkewa sai ya ciyar. Sannan sai rashin lafiya ta biyu, wadda ita ma ana shan azumi a kanta, ita ce rashin lafiyar da ba ninkuwa za ta yi ba, sai dai amma time frame na warkewarta zai extend. Lokacin da ake tsammanin in ya zira bai yi azumin ba, misali mutum ya yi ciwo, da ya ciwo sai aka ba shi magungunan da zai ke sha, ko yana da rashin lafiya a jikinsa sai likita ya ba shi antibiotics cewa ana so ka dinga sha ko 4 hours, ko awa shida shida, ko awa biyu, ko awa biyar biyar. To amma yanzu idan kika yi azumi, kin ga ba za ki iya yin azumi kuma kina shan magani awa 4 ba, ai ba zai yi ba. To wannan rashin shan maganin naki a kan lokaci zai iya sa jinyar ta tsaya a haka. Lokacin da ya kamata a ce za ta warke a sati ɗaya, to sai da kai sati 3 har wata ɗaya bata warke ba. Wannan jinkirin da za ki jawo wa kanki a babin ƙin shan magani, to a kan wannan rashin lafiyar ya halatta ki bar azumi ki sha magani don ki warke. Allah ya samu gane kuwa, ya halatta in sha magani. Yanzu misali a cikin watan Ramadan farkon azumi sai na ji ciwo. Sai aka ɗaura na akai sai misali mutum ya accident. Jikin shi ya kwakwai ne ya ji ciwo ya kukurje, sai aka bashi antibiotics.
To Ampiclox ana sha awa shida shida. Kin ga in kika yi sahur kamin ki buɗe baki 6 zuwa 6, awa 12. Kina ko wani sha da ake so ki a ƙarfe 12 rana. Wanda in kika sha wannan Ampiclox a wannan tsakanin, mai yiwa ciwon ɗin da sati ɗaya zai warke. To amma kuma sai baki bi dokar likita ba. Sai kike shan magani ɗaya a sahur, ɗaya a buɗe baki, wanda ana so kuma ki sha guda huɗu ne. To ciwon sai ya kai sati 3 bai warke ba. To wannan abin da kika yi ba daidai ba ne a musulunci. Da haka abin da ake so shine ki warke da wuri ki samu damar yin adadi mai yawa. Sannan mutum na uku da aka ba shi damar shan azumi shine mace mai jinin al'ada da mai jinin haihuwa, amma banda mai jinin rashin lafiya, banda mace ta samu kanta matsalar jinin istihara, kullum kullum jini yana zuwa baya yankewa, kullum kullum akwai jini ya wuce lissafin jinin al'adarta. Mace ta saba tana yin al'ada kwana 5 a wata. Da haka a wata ɗaya, biyu, uku, ko da ta haihu, yawancin lokaci na faruwa ne a bayan haihuwa. Kuma mace da ta haihu kawai sai ta ga bayan ta gama jinin haihuwar ta jini ya ɗauke, da ta fara al'ada kawai sai ta ga ta yi kwana 5 jini akwai, shida akwai, bakwai akwai, takwas akwai, tara akwai, kawai jini ya ta zuwa. To yanzu wannan jinin ya zama jinin rashin lafiya, mace ba za ta bar azumi don wannan jinin ba. Saboda daidai yake da kin yanke a hannunki, yasa manzo Allah ce ma zalika yarku wa laysa bi haidatin. Manzo Allah ce wannan wata jijiya ce shi ɗaya yake zuwa ya zungure ta, sai ta kauce a wajenta, sai ta dinga zubar da jini. To mace ta samu kanta irin wannan matsalar, da ya za ta gane cewa yanzu lokacin al'ada ne ta bar azumi, yaushe lokacin da jinin rashin jinin cuta ne ta yi azumi, ya za ta gane? Ku saurari sosai don ku fahimci matsalar nan. Mace ce misali tana jinin al'ada ta kamun ta samu matsala kwana 5 take, jinin al'ada ta kwana 5 take. Wannan tsakanin wata 2 nan kawai sai jini ya ci wani zuwa jajawar, kullum kullum jini ja, kullum kullum jini ja, kullum kullum jini ja, har wata ɗaya, har wata 2. To yanzu kuma ga azumi ya zo, ita dai ta riga ta sani dole a cikin wannan wata kwana 30 ɗin akwai kwanakin da wannan jinin da yake zuwa kullum kullum ɗin ba jinin cuta ba ne, akwai kwanakin da jinin na al'ada ne. Dole ya akwai, inda dama ta saba al'ada ne. To wannan malamai suka ce irin wannan macen mata ne kala uku. Akwai macen da jinin al'adar ta baki ne. Manzo Allah ya ce damul haid damul aswad yu'ra. Jinin al'ada jini ne baki, dama mata sun san kayan su. To idan jinin cuta ya same ki, sai kika ga jini ja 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 yana zuwa a cikin watan Ramadan, kina nan da jini ki ja ja ja, ki ci gaba da azumin ki. Daga ran da kika ga jinin ya canza kala ya koma baki, to yanzu wannan bakin jinin da ya zo yana gaya miki cewa wannan jini na al'ada ne. To sai ki bar azumi daga rana. Ya zo yau kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, kwana huɗu, kwana biyar, kwana shida, sai ya koma ya rikide ya koma ja. Yanzu da ya rikide ya koma ja, wannan jini zai na gaya miki cewa ya jinin al'ada kin gama, yanzu kin koma jinin ki na cuta da kika saba, sai ki wanka kuma ki fara ibadar ki. Mace ta farko. Ko kuma mace da jinin shi bari tashi zuwa mata kullum kullum ja ne, babu wani lokaci da jinin zai zo mata baki ba, kullum kullum ja ne. To yanzu to ya za ta gane? An yi gani ba ta isa ta yi wata kwana 30 cewa ba ta jinin al'ada ba, ba ta zama yi. To ya za ta gane cewa yanzu ne lokacin al'ada ne, ya za ta gane? Malamai suka ce idan kamun ta samu wannan matsalar na jinin rashin lafiya, tana da adatin ma'arufa, tana da al'ada ta sananniya da dama ta sani. Ina fara jini na yawanci 5 ga wata ne zuwa 10 ga wata, kwana 5 nake yi, dama na saba. To yanzu kawai abin da za ta yi shine daga ran da 5 ga wata yayi, tunda jinin bai canza kala ba, daga ran da 5 ga wata yayi kawai sai ta bar sallah, sai ta bar azumi ko da jinin jari. Daga ran da 10 ga wata yayi kuma sai ta yi wankanta, sai ta ci gaba da sallah, ta ci gaba da ibadarta, sai ta kaddari cewa wannan kwanakin na tsakanin ɗin nan, tunda dama na take al'adarta, wannan lokutan lokacin al'ada ne. Allah ya sa mu gane. Da haka mace mai irin wannan matsalar za ta yi azuminta, da haka za ta yi sauran ibadunta. Wannan shi ne mace ta biyu. Sannan mace ta uku da aka ba ta dama ta ajiye azumi ita ce mace mai ciki ko mai shayarwa. Idan tana jin tsoron idan ta yi azumin za ta galabaita, Za ta wahala, azumin zai gigita ta, ko kuma ɗan da yake cikin cikinta zai gigita, zai wahala, ko ɗan da take shayarwa ba zai sami isasshen ruwan nono da zai shayar ba, yaron zai wahala. Da haka to wannan an ba ta dama ta ajiye azuminta dan rayuwarta ko dan rayuwar yaron ta da ke cikinta ko ke hannun tana shayar da shi, an ba ta wannan dama. Amma mu gane wannan matsala, mu gane mace da ta sha azumi dan ciki ko ta sha azumi dan shayarwa, ba ciyarwa suke ba, ba a ba su dama a musulunci su ciyar ba, biya za su. Saboda uzuri ne mai kawuwa, kuma uzurin ba nata ba ne, uzurin na yaron ta ne. Yaron da yake cikin ciki ta yi uzurin na yaron ta ne, ba uzurin ta ba ne. Dan da take shayarwa uzurin ba nata ba ne, uzurin na yaron ne. Da haka sai malamai suka ce mai ciki matsalar ta daidai take da matsalar mara lafiya. Idan mace tana ciki za ka tana laulayi ba, tana amai, tana yawo, tana kau, tana laulayi. Wannan laulayi da take da ciki matsayinta matsayin mara lafiya ce. Ita kuma mara lafiya Allah ya ce fa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra. Mara lafiya Allah cewa yayi tarama, bai ce ta ciyar ba. Da in kika sha azumi dan ciki ko dan shayarwa, ba ciyarwa zaki ba. Mata suna son banza sosai a wannan matsalar. A rana sai su mun tambaya sama da 10 a gurbin mu na tambayoyin mata, sai a mun tambaya sama da 10: "Malam, na sha azumi saboda shayarwa, yanzu ciyarwa zan yi ba? Malam, ba ina da ciki, na sha azumi saboda cikin, malam, ciyarwa zan yi ba?" Wallahi wata cikin ma bai kai a ce ta ajiye azumin ba, amma dai saboda kawai son bilis sai daga ta sha azumin dan mu ce ta ciyar. To ba ciyarwa ba ne akan ki, azumin zaki sai ki da wanda ma tana Ramadanin ki daure ki lallaba, a tura, a tura, a tura a yi azumin, saboda in ma baki ba ma biya zaki, ba ciyarwa ba ne. Allah ya sa mu gane. Sannan mutum na biyar da aka bashi dama ya sha azumi shine mutumin da yake da rashin lafiyar da ba a tsammanin za ta warke. Sai kuma mutum na bakwai shine tsoho, tsoho tukub ko tsohuwa tukub, mai tsoho mai shekara 70, 80, 90, 100. To wannan ta ina zai azumi? Na ka ce azumi ya mutuwa zai, kawai sai dai a karasa shi. To wannan musulunci ya ba shi dama ya ajiye azumi tunda ba zai iya ba. To kuma idan muka ce zai ajiye, da yaushe zai rama? Akwai lokacin ramawa? Ai babu lokacin da za a ce tsufan ya tafayi ko sai dai ma ya ta karuwa ai. To shi tsoho ba a tsammanin matsalarsa ta kauce, sai dai ma ta karuwa. To shi an ba shi dama ciyarwa zai dinga yi, da shi da mara lafiyar da ba a tsammanin jinyarsa za ta warke kwata-kwata a rayuwa, to su an ba su dama ne su ciyar, shi ke azumin su kuma ya riga ya Allah ya riga ya karɓa. Sannan matsala ta 11, mutumin da yake halin bulaguro, shi ne azumi ne fi masa ko kuma ya bar azumi shi ya fi masa? Na tashi yanzu zan tafi Kano, zan tafi Damaturu, zan tafi Potiskum, zan tafi Jigawa. In yi azumi a halin bulaguro shi ya fi mun, ko kuma in ajiye azumi shi ya fi mun? A nan malamai suka ce al'amuru yarji'u ila musafir, lamarin yana komawa ne zuwa ga shi mai bulaguron. Idan ya zamanto yin azumin a halin bulaguron ba zai gigita shi ba, ba zai wahalar da shi ba, to babu laifi azumin, an ba shi dama. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Sahih Bukhari Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yin azumi kuma ya bulaguro da azumin sa. Da haka manzo Allah ya yi azumi kuma yana halin bulaguro ya yi azumi. Sannan akwai kuma wanda manzo Allah ya ce laysa min birri asyamu fi safar, bai daga cikin aikin nagarta yin azumi a halin bulaguro. Dan ya ga wani sahabi ne an zo an kewaye shi, an masa inuwa, ana tayyafa masa ruwa zai suma. Manzo Allah ya ce me yasa mu wancan? Aka ce ya manzo Allah azumi yake, da haka alama suma yake so. Manzo Allah ya ce to ai baya daga cikin nagartaccen aiki mutum ya azumi kuma yana halin bulaguro. Kin ga abin da ya sa manzo Allah ya kuma saboda ya ga yana shan wahala ne. To sai malamai suka raba gida biyu, suka ce in zaki wahala a bulaguron ki ajiye azumi shi yafi, shi ne sunnar ki. Idan kuma ba za ki wahala ba a halin bulaguron, to ki azumi kuma shi yafi, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Allah ya sa mu gani.
Sannan matsala ta 12, idan mace ta samu tsarki, idan mace ta samu tsarki a tsakiyar yinin Ramadan, war haka ana azumi, kin taso da jinin al'adarki, war haka sai kika samu tsarki. Kin ga ɗazu ai azumi ya kanki ba, lokacin da alfijir ya fito azumi ya kanki ba, to amma yanzu kuma kin samu tsarki. To yanzu kuma gashi ana a cikin watan Ramadan, daga yanzu zuwa magariba za ki kame bakin ki ne, ko da ma ba za ki azumi, azumi bai hau kanki ba, za ki kame baki ne kuma za ki ci gaba da cin abinci? Magana mafi inganci wajen malamai shi ne wannan yinin da alfijir ya same ki ba ki da tsarki, azumin ranar baya kanki. Haka ne? Tun da ku azumin ranar baya kanki, dole sai kin biya shi. Tun da ku dole sai kin biya shi, malamai suka ce ba a hana ki cin abinci ba, dai da aka hana ki cin abinci an azabtar da ki. An gane? Duk da wasu malamai suna ganin cewa saboda alfarmar Ramadan, alfarmar wasu watan azumin Ramadan, ki kame baki ba za ki ci abinci ba saboda alfarmar azumi. Amma malamai suka ce a idan aka ce mutum ya kame kada ya ci abinci, an azabtar da shi da kamewar kuma sai ya biya rana. Da haka in kika samu tsarki a bayan alfijir ya fito, da haka ki ci gaba da cin abincin ki, ki wankan ki, ki yi sallolin ki, bayan azumi sai ki rama wannan kwana guda biyu. Allah ya sa mu gane. Da haka idan kika samu tsarki a cikin Ramadan, a cikin yini, za ki ƙara shi cin abincin ki ne, sannan sai ki biya azumin ki. Na faɗa su cewa mace da amma ta ga ɗigo ɗaya, ɗigo ɗaya, biyu haka na jini, wannan bai hana ta yin azumin ta sai idan jini ya sauka saboda sauƙin musulunci. Sannan idan mace a cikin watan Ramadan ta yi tsarki, a bayan tsarkin da ta yi, ta samu tsarkin al'ada ko tsarkin jinin nifasinta, a bayan ta samu tsarki, kuma sai kafin ta samu tsarkin, wajibi ne sai an kula da abubuwa guda huɗu. Abu na farko shine akwai alamun da ke nuna miki cewa yanzu za ki tsarki. Shine ko dai mace ta ga a bayan jini na zuwa baki ko jini na zuwa ja, kafin ki fara tsammanin za ki tsarki, to wajibi ne sai kin ga jini ruwan furanto ya biyo baya ko jini ruwan kabewa ya biyo baya. Kenan light yellow ko kuma ruwan kukumadi ya zo. Wannan ba za ki fara sallah ba. Yana gaya miki cewa yanzu jinin ki zai ɗauke, ba za ki fara sallah ba. Kuna gane ƴan uwana? Yana gaya miki cewa jini zai ɗauke ne. To shikenan. A bayansa sai kika ga bushewa ko kika farin ruwa ya biyo baya, to yanzu ki riga kin tsarki, sai ki wanka, sai ki fara ibada. Kin ɗauko azumin ki jiya, kin yi wayannan sharuɗa guda huɗu duka sun cika. Ko kin ga ruwan furanto da bushewa, ko ruwan kabewa da farin ruwa, ko ruwan furanto da bushewa, ko ruwan kabewa da farin ruwa. Duk kin gani alamun da kika san kina yin tsarki da shi. To jiya kuma yau kin ɗauko azumi tiryan tiryan, kawai war haka sai kika ji abu ya zubo miki. Da kika duba sai kika ga wani datti ne ya zubo, gashi na ruwan furanto furanto ko ruwan kabewa kabewa, wannan babu ruwan ki shi. Kawai ki ci gaba da azumi ki. Kun gane? Ki ci gaba da azumin ki. Ummu Atiya, hadisin sai hain take cewa kunna la na'uddu sufra wal kudra ba'da kulli shay'an. Mu a zamanin annabi, mu mata a zamanin annabi ba ma lissafa ruwan furanto da ruwan kabewa a bayan ɗaukewan jini, ba ma lissafa shi a matsayin komai, da aka muna ci gaba da ibadan mu. Amma idan baki ga ruwan furanton ya zo a jikin jini ba, baki ga ruwan kabewan ya zo a jikin jini ba, kuma baki ga bushewa ba, ko baki ga farin ruwa ba, dama ba sa ki fara sallah ba. Mun gane sannan? Ba a sa ki fara sallah ba. Da haka sai kin jira dole kin ga bushewa ko kin ga farin ruwa sannan za ki fara ibada. Da haka idan wani abu ne ruwan furanto ko ruwan kabewa ko wani jini ya ƙara biyo baya wanda ba jinin al'ada ba, bai cika sharuɗin jinin al'ada ba, wannan babu wanke shi, ki ci gaba da azumi ki, babu wanda ki ba azumi ki. Sannan wannan hukuncin hakan ne yake ma ga macen da take da jinin haihuwa. Idan mace ta haihu a tsakanin kwana 40, wani ita ce matsalar ta 13. Idan mace ta haihu a tsakanin kwana 40, ba wanda ya ce sai kin kwana 40 za ki fara sallah.
Su ne sahabban annabi mata abin da suka faɗa shi ne kanatul nufasa yankusuna ala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da yawm. Mata a zamanin annabi, mata da suka haihu sun kasance suna zaman jiran ɗaukewar jinin haihuwa kwana 40. Wannan kwana 40 an gaya miki ƙololuwan gejinsa ne, gejinsa highest, da aka bai wuce wannan. To amma yanzu idan kin haihu yau, gobe ko jibi sai shiga jinin ki ya ɗauke da shirin da muka ambata da su, ko bayan sati ɗaya kika jini ya ɗauke, ko bayan sati biyu jini ya ɗauke, wallahi dole ki wanka ki fara azumi. Kada ki ce ai ban yi 40 ba.
Mm.
Haka mata da yawa suke. Mace jinin ya ɗauke ma ya ce ba ta yi 40 ba. Wata kuma saboda wayo ta yadda a tsakanin 40 ɗin, a sati 2 jini ya ɗauke, a sati 3 ya ɗauke, za ta yi wanka, za ta fara sallah, amma ba za ta fara azumi ba saboda ba ta yi 40 ba. Kun ga lissafin nan? Ai azumi akwai wahala ne, sallah ba wahala ne. Azumin bai ce a sai ai ba ta yi 40 ba, da haka sai ta yi 40 tukuna za ta fara azumi. Da haka sai ta bari sai sanyi ya zo, a cikin sanyi sai ta biya wannan azumin da ta sha a bayan 40, a bayan ɗaukewar jini kuma da ya hau kanta dole. Da haka dole mace ta yi wanka ta fara ibada ta, wannan wajibi ne a kanta. Sannan matsala ta gaba ta 14, akwai abubuwan da ake so dukkan mai azumi ya kula da su. Abu na fari shine yawan karatun Alƙur'ani mai girma, saboda a cikin watan Ramadan aka saukar da Qur'ani. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nas wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Ɗan uwana mata, ku yawaita karatun Alƙur'ani mai girma. Kada ki ce ban yi sauka ba, ban haddace ba. Iya abin da Allah ya baki shine da banki. Kada shi dan ya yaudare ki da cewa ta ai ban yi sauka ba, zan yi karatu. Kul wallahu kika iya, ki kul wallahu kafa 100 a adadin haruffan can nan, haka Allah zai baki ladan. Haka sai ki karatu da ya wuce ladan wanda ya sauka. Hakan nan abu na 15, ana so musulmi ya yawaita ciyarwa a cikin watan Ramadan. Idan kina da makwabciya wadda mijinta ya rasu, ki Allah ya sa kuma kina da aikin gwamnati, kina da albashin ki, ciyarwa a watan Ramadan ya bambanta da ciyarwa a wajen Ramadan. Da haka a cikin Ramadan ciyarwa ta fi tsada, ciyarwa a cikin Ramadan tana da matuƙar tsada. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai kyauta, mai ciyarwa, amma idan Ramadan ya zo, manzo Allah ƙara kyautar sa yake, ƙara ciyarwar sa yake. Sabai suka ce yadda ka san guguwa haka manzo Allah yake ba da kyauta. Wannan gashi, wancan gashi, kowa ma gashi. Da haka babu laifi kina yi dafa abinci, aika wanda ba su da shi, kina yi ki samu ɗanyen abinci, ki aika wanda ba su da ci. Idan Allah ya sa ki abin da baki da yawa, wannan gidan kin san makwabtan ki ba su da shi, ki zuba abincin ki aika musu. In dai wannan abincin ya kosar da su a bakon buɗe bakin su, manzo Allah ya ce za a baki lada kamar kin yi azumi. Da haka za a baki ladan azumi ki 100 bisa 100. Wannan da kika zuba a kwano kika aika masa ita ma gidanta, ita ma za a baki ladan azumin ta kuma 100 bisa 100. Da haka idan lada dubu dubu ake bayarwa, za a baki ladan azumin ki 1000. Sannan wannan da kika zuba abinci aika ta, sannan a baki ladan azumin ta kuma 1000. Ita ma kuma a ƙara bata ladan azumin kuma 1000.
Na'am.
Kin ga kine da kika ce da mutum 10, kin samu ladan azumin mutum 10 a bayan dori dori akan naki. Da haka ƴan uwa, idan Allah ya sa duk wanda Allah ya sa suke da wadata, suke da sarari, ciyarwa a watan Ramadan abu ne mai matuƙar muhimmanci, abu ne mai matuƙar girma da musulunci ya kwaitar da mu, kuma shi ne abin da zai karfafi alaƙa tsakanin musulmai, zai ƙara haɗa kanmu, za mu zama muna cikin tausayawa juna da taimakawa juna. Abin da muka faɗa ya zama dai, muna fatan Allah sarki mana ta lada ciki, wanda muke kuskure muna fatan Allah ya yafe mana. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta.